Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Ni za ka yanka?
Zuwa waƙoƙi.
Bana yin inkari, sana'a ta akwai tsari. Jama'a mu rage buri da
Ga fina-finan Hausa.
Zuwa yau. Abu Hassan ne da jama'arsa. Ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan. Wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai ba.
Gajerun wasannin barkwanci.
Ni a area nan ba. To ni ne shugaba ne.
Ba shi kuɗin shi. Ba shi kuɗin shi ma
Na nawa ne ce?
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Yana zuwa? Ai nan gidan ai na inna habba. Shaida zan aure ki in kai ki ƙasar Indiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Bakar.
Yawa barka.
Bakar da
Lafiya. Bayan ina ciki yarinya ta zo ta ce, to da ciki.
Ai ni ne nake na neman da aure amma.
To Allah sarki.
Eh, to ni zaman kasan ne ba na yi sosai.
To.
Shi yasa kaga ne ba na ba abin nan ba. Yau ina America, gobe ina China, jibi ina Israel. Yanzu ma daga Tanzania na dawo.
Ai ko kamannin sun nuna.
Allah sarki.
An dawo lafiya.
A lafiya lau wallahi.
To ya mutan gida, an samu gida
A lafiya. A lafiya lau, lafiya lau wallahi tallahi.
A wajen ina ake a nan ɗin?
Ai ba ban da nisa ai.
Na'am.
Ina Dangote, Alhaji Dangote.
Dangote.
Ai uba ne ai.
Mahaifinka ne?
Shi ma ina ne ai. Kamfanin shinkafan da inda yake shinkafa ai ni ne manajan kamfanin shinkafar.
Wannan ai har birnin Ɗuri Sini na Makwaji.
Dangote. To da dare ina ganin da nace mata to abinda za a yi nan ne gidan ku, tace eh, nace a ba nan ba. Wannan gida baba zan sa a canja wani sabo.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Kai.
Eh. Sai ka
Ai ni wannan ba ni da abin da zan yi ma sai godiya.
A'a da tashi dan Allah baba.
Tuntuni ai inda na san Inda na san kai ne ai da ba zan tsaya a tsaye ba.
Gobe zan tafi Isra'ila.
To.
To dan kar ka ga kamar ba za a yi ba.
No.
Ka tattaro ƴan uwanka ka tura su zo nan gidan kan nan zuwa la'asar.
To.
Su yi wanwar.
To.
A zo da shi gaba ɗaya ku rushe shi. Ku rushe shi kaf.
Ni daɗi ya kashe ni.
Ina kamfanin da ke gina gadar dangi.
Eh.
Ai namu ne. Ai namu ne. To sun kusan gamawa, suna gamawa sai in ce a raba ma'aikatan biyu, rabi su yi su gina maka wannan gida. Ba wani abu.
Allah ya albarka.
Ba komai, ba komai.
To yarinya ko yau za a kai ta?
A'a, bari tukun, a sai na dawo daga Isra'ila.
To.
Na dawo daga Isra'ila, a can za a yi bikin ma ai.
To.
Eh, na can za a yi bikin.
Ka ce zan je Isra'ila.
A Benjamin Netanyahu. Ai haka muke da shi.
To da ni za a kai ta.
Benjamin Netanyahu shugaban ƙasar.
Kaga
Isra'ila.
Ai an gama, yanzu abin da za a yi dama ina da wani diga barin aro guda 10.
To in akwai ma dangi sai ka tura musu kowa da ko nasa.
To shi ke.
Kar ku saurara. So nake kan nan zuwa al'asar. Gaba ɗaya kwanan duk ku zubo shi ƙasa.
An gama.
Ku zubo kayan ƙasa gaba ɗaya.
Ke, ɗauko min gatarin nan.
Kuwa kada Kuma ina ba Kayan sa uku shi ma ku tattara su ku ƙone.
Na'am.
Saboda kar su zo shi su waɗannan kasan tura ne suke ginin. To duk kayan sa ku gaba ɗaya ku ƙone su.
To.
Dan kar su zo sun saka kaya a ciki. Duka ba su ƙone.
To shi ke.
Eh, ba ku komai.
An gama.
Madalla baba.
Allah ya tsare.
Madalla.
A gaida Alhaji.
To madalla.
A gaida yallaɓan.
To madalla.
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 Yawa, Maraƙisiya.
Na'am baba.
To kin ga dai yadda lamari ya kasance. Gida ya je ƙasa wanwar. Wannan ɗakin shi kaɗai ya rage, shi ma kuma da an jima zan rabke shi. Don haka buga wa wannan yaron waya ki ce masa har yanzu ma'aikatan nan fa ba su zo ba.
Ai ni baba tun bayan da muka yi wannan maganan da shi ya tafi ban sake samun shi a waya ba.
Ba ki sake waya da shi ba?
Ban sake waya da shi ba, wayoyinsa duka ba sa shiga.
To kafa yaron nan ya dira mu da ka. Yanzu kina nufin gaba ɗaya ba ki ma samo shi a wayar ba?
Ban sake waya da shi ba, wayoyinsa duka ba sa shiga.
To ba komai, ni na san yadda zan yi. Ai in shege ya ɓata, to ɗan banza ake tura ya nemo shi. Zai zo ya sa in baje gidan, sannan sai ya kashe wayarsa. Duk inda yake a garin nan sai na lalubo shi. Ai ba mu ake wa irin wannan iskancin ba. Tashi ki koma gidan Lantana. Ni ma yanzu yanzu nan zan tashi in tafi neman sa. Mu za a wa shakiyanci?
Na san dai aka yanke wannan ai zai iya yi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Malam Galbaro.
Eh, ya jama'a.
Alhamdulillah.
To madalla.
Ai tun ɗazu nake a layin nan naku.
Eh.
Sai in kai sai in kawo. In kai gwauro in kai mari. Na akwai wani yaro da ya mun kwatance.
Eh.
To ya ce nan ai shi ɗan gidan Ɗangwata ne. To ni kuma na san Ɗangwata a layin nan yake. To ni kuma na san Ɗangwata a layin nan yake. To shine Allah bai sa na ga kowa ba sai kai.
To, da nan dai Ɗangwata ba shi da wani ɗa, amma me yake faruwa tukun? Na ji ko da wani abun da za a yi.
Ya zo yana son ‘yata, ya dubi gidana, ya ce wannan baba gidan nan ya yi tsufa saboda in damuna ta zo zai iya faɗo muku a ka. Ka je a samu ‘yan uwa ku zo ku rushe gidan nan. Bayan kun rushe gidan, tufafin jikinku da na iyalanka da duk wani abu tsumma dai a cikin gidan, duk ku tattara ku ƙona. Zai turo turawa saboda turawa sun ce ba sa son dauɗa. To na ga abin shuru-shuru yanzu ga damuna hadari sai haɗowa yake yi, shi ne na taho nemansa ko Allah zai sa in dace.
Lalle baba ka yi sakina dafi. To saboda Allah saboda annabi ya za a yi duk dai da an ce dai saƙa da tunani ya fi saƙa da zare wahala, kaga gaba ɗaya ba kai ba, ya jefa ka a gwarama, ya jefa ka a siraɗi. Haba.
Yanzu kana nufin
Nan fa gaba ɗaya babu ba shi da wani ɗanan layi, babu shi, babu shi, babu shi. Don haka yanzu babu wani abu da za a yi maka sai dai jaje kawai. Allah ya rufa asiri, shi yasa gara ka zauna. Aka ce an yi haƙuri fefan niƙa zai shiga tulu, gashi ba kai ba, Allah ya rufa asiri sai an jima.
To ani na gama shiga uku gaba ɗaya na.